Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Masu sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin labaranmu na yanzu, inda za ku ji mu ɗauke da rahotanni akan al'amuran da ke faruwa, inda za ku ji mu da labaran ƙasashen ƙetare da kuma nan gida, wato Afirka. Inda za ku ji gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar ta sallami shugaban hukumar 'yan sanda akan wasu kalamai da ya yi. Inda gwamnatin riƙon ƙwaryar Jamhuriyar Nijar ta tsige shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai kwanaki kaɗan bayan da ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda wasu daga cikin masu zanga-zangar nuna buƙatar ficewar sojan Faransa ke wuce gona da iri, har ma da yin fatali da doka. Da hantsin wannan Litinin da 11 ga watan Satumba ne takardar tsige shugaban 'yan sandan birnin Yamai, Controller Janar Abdulsalam Muhammad, ɗauke da sa hannun ministan cikin gida, wato Janar Muhammad Tauba, ta fara karaɗe kafafen sada zumunta. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Jama'a, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu.
Da hantsin wannan Litinin 11 ga watan Satumba ne takardar tsige shugaban 'yan sandan birnin Yamai, Controller General Abdulsalam Muhammad, ɗauke da sa hannun ministan cikin gida General Muhammad Tumba, ta fara karaɗe kafafen sada zumunta, wacce wata majiyar sabbin hukumomin na Nijar ta tabbatar mana da sahihancinta. Abin tuni a ranar Larabar da ta gabata ne shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai, Abdulsalam Muhammad, ya gargaɗi masu zaman dirshan a harabar sansanin sojan Faransa da ke dab da filin jirgin saman Yamai su koma gefen titi domin baiwa masu ababen hawa damar kai da kawo ba tare da wata tsangwama ba. Haka kuma ya nuna rashin jin daɗinsa a kan yadda wasu daga cikin waɗannan mutane ke uzurawa masu ababen hawa da suke tilasta cire bel ga masu motoci da hular kwano ga masu babura. Controller General Abdulsalam a wannan rana ya sanar cewa suna da bayanan cin zarafin mutane a wannan wuri, ciki kuwa har da yi wa mata fyaɗe. Saboda haka ya buƙaci haɗin kan jagororin zanga-zangar domin tabbatar da doka da oda. Ba a dai yi bayani a hukunce ba kan dalilan ɗaukar wannan mataki, to amma a ra'ayin wani ɗan farar hula na gamayyar Réseau Espérance, Bashar Maman, za ta yiwu abin na da nasaba da furcin da shugaban 'yan sandan na Yamai ya yi game da abubuwan da ke wakana a harabar Escadrille.
Kai da ke babban ɗan sanda, wato garin, kai ya kamata ka je ka ba da gudunmuwarka gwagwarma a yi ta cikin tsanaki da cikin kare haƙoƙin mutane kuma da kare dukiyarsu, ba ka koma baya ba ka soki abin. To wannan suka ina jin ita ce bata ma mutane daɗi ba, kuma bata yi daidai ga al'amuran sauyi wanda ake nema ƙasar Nijar ta kubce daga mulkin mallakar Faransa.
Dama tun a ranar ziyarar ta Kwantarola Janar Abdulsalam, ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga, Gamace Muhammadu, ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa kalaman na shugaban 'yan sandan birnin Yamai zagon ƙasa ne da ya kitsa takanas da nufin ƙarfafa gwiwa ga mukarraban tsohuwar gwamnati. Saboda haka ake ganin rubutunsa tamkar shawara ce ya baiwa hukumomin mulkin soja.
Ba mamaki yanzu da yake gwamnatin 'yan ƙasa ne, dole ya yi aiki da ra'ayin 'yan ƙasa. Ɗan hula yana ganin buƙatar jama'a ne kuma wadda take daidai da abin da mutane suka hankulta.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne matasa suka kaddamar da ayyukan binciken motoci da ababen hawa a titunan birnin Yamai, galibi da daddare, da nufin daƙile yunkurin dukkan wata aika-aika. Haka kuma irin wannan aiki ke gudana daga ran 1 ga watan Satumba a harabar sansanin sojan Faransa. Sai dai wasu mazauna birnin Yamai sun koka kan yadda wasu daga cikin masu aikin binciken ke fice gona da iri, wasu ma na ganin tamkar masu zanga-zangar na shiga hurumin jami'an tsaro.